Me? Domin ya fito a cikin terminal ɗinmu. Sai muka zo muka ce name ɗin nan kamar yadda kake gani. So menene wannan name ɗin? Wannan name ɗin, kamar yadda kake gani, wannan variable ɗin ne na nan muka kira, amma in ka lura zaka ga a cikin dictionary. So wannan shine formatted string ɗin. Very good. So wannan shine me? Shine formatted string. Very good. So ana amfani da formatted string ne wajen concatenating ɗin abu cikin sauƙi. So sai muka zo muka sa comma a nan gurin. So kaga nan mun kira wannan variable ɗin namu na name. Very good. Sai dan muka zo muka rubuta shekara. Very good. So muna sa shekara ɗin nan, shi ma wannan string ne. Very good. Sai muka zo muka ƙara amfani da wancan formatted string ɗin, shi kuma sai muka kira wannan variable ɗin namu na age kamar yadda kake gani, gashi nan. Sai muka zo shi ma muka kira shi. Very good. Muka kira shi, shi ma zaka, idan ka duba zaka ga yana cikin me? Yana cikin dictionary. Very good. So ana amfani da dictionary wajen formatted string. So idan ka lura yana cikin wannan kamar dictionary kenan. I'm so sorry. So yana cikin formatted string din mu kenan. Very good. So shi ma kaga wannan age ɗin variable ɗin namu ne da muka ce za mu karɓi shekara, shigar da shekara kenan, muka ce shigar da shekara. Very good. So.